Sunana Abubakar Miko Ibrahim, ni ne shugaba ko manaja na kamfanin ruwa na Ma'ida Table Water da muke a nan Zoo Road, 'Yan Kifi Street, opposite gidan Ɗan Asabe. Wato abubuwan da kake buƙata idan za ka fara ita wannan hidima, da farko dai kana neman shi kan shi, wato location. Sannan location ɗin nan za ka samar da shi a wurin da kai ka ga ya dace maka ka yi. So ragowar kuma zancen su ma'aikatan NAFDAC su ne za su faɗa maka. Duk da yake akwai procedures da nasu suke yi kamar yadda na faɗa a baya. In ka cika wannan, sai kuma ka zo ka fara neman kayan aiki. Bayan ka shirya wuri, za ka zo ka nemi wato shi kanshi injin na tace ruwan. Sannan kana neman booster ta tura ruwan. Kana neman shi kanshi ruwan. Idan babu shi a location ɗin da ka samu, to dole sai ka samar da shi. Domin shi ne komai a hidimar. Sai ka samar da ruwa mai daɗi ne, mara daɗi ne. Aikin kowane kamfani shine ya mayar da ruwa ingantacce kuma tsaftatacce kuma mai daɗi. So ruwa sanda duk za ka same shi, ba lallai ka same shi a yanda kake so ba. To kai aikinka a matsayinka na kamfani shine ka tabbatar wannan ruwa ya inganta, ya gyaru, ɗanɗanonsa ya canza ta yanda mutane za su sha shi a kowane irin lokaci kuma a kowane irin hali su kuma ji daɗinsa. Shine aikinka a matsayinka na kamfani. So wannan ya bambanta da kowane irin kamfani da kuma abin da suka sa a gaba. So bayan ka samar da ruwan, za ka samar da kayan tace ruwan wanda suka haɗa da ita industry filter. Industry filters ɗin nan za ka samar da ita har guda uku. Ya danganta da yanayin ruwan da kake amfani da shi, ruwan famfo ne ko kuma ruwa ne na rijiya, wato abin da ake kira borehole. So idan kowanne ne, shi analyst ɗin da zai yi analyzing ruwan zai faɗa maka wane irin treatment ya kamata ruwan yake buƙata, tunda an ga me da me content ɗin da suke cikin shi wannan ruwa. So idan ka samar da wannan, sai ka zo ka zuba su a cikin industry filters da kuma filtoci manya wanda za su tabbatar da ingancin shi ruwan a matakin farko. A mataki na biyu kuma kana neman ƙananan filtoci na cikin production room bayan inji ya tura. So idan inji ya tura a cikin production room, kana neman ƙananan filtoci da za su tantance. Sannan kana neman UV light da za ta haska ruwan, ta tabbatar ba wani abu da ido da ba zai iya gani ba na cutarwa a cikin ruwan. Sannan kuma a zo hidimar inji wanda shi ne gaba gaɗi abun buga ruwan. In ka samo inji, sai kuma ka nemi leda daidai da abin da ka buga, abin da kake buƙata kai na kauri ko kuma na girma da za ka yi amfani da ita wurin buga shi ruwan a ciki. So waɗannan su ne basic abubuwa da kake buƙata a ita hidimar ruwa. So bayan wannan bana jin akwai wani abu. Za kuma dai sai dai kayan tsaftacewa da za ka samar, waɗanda idan babu su, su ma matsala ce babba. So za ka samar da su mofa wanda za a yi amfani da su wajen goggogewa. Za ka samar da kayayyakin shara na inganta shi muhallin da ake buga ruwan. Sannan kuma ka samar da mutane waɗanda su ne jigon aikin. Dan in ka kawo inji babu mutum, to daidai yake da babu injin ma. Duk da yake injinan na zamani ne, automatic, ba kamar da can baya da ake amfani da injina na hannu wanda manual ne, dole mutum ne zai buga ruwan, kai za ka matse ruwan, ka tabbatar da zafin ruwan. Yanzu kuwa da yake zamani ya zo, naka shine kawai ka saita, ka kunna hitar. Idan ta yi zafi ka rage, in ta yi zafi da yawa ka rage, in ta yi kaɗan ka ƙara, sai kawai kula da injin. Amma injin shi zai wane ledar daga baya, shi zai turo ta, shi zai jawo ta, shi ne kuma zai datse ruwan. Naka kawai sai ka ɗauka ka ɗaura, in shiryawa za a yi, in watsawa za a yi, a shirya a kuma fito da shi daga production, wanda daga nan to ruwa kuma ya bar hannun su masu production.
Ya kuma kawo, ya kuma koma hannun sales reps wanda su ne za su ɗauki ruwan a kuma shiga da shi kasuwa a raba wa customers. To wannan shine a taƙaice abubuwan da kake buƙata. Muna da lokacin fara aiki. Yawanci mukan ce ƙarfe 8 za mu fara aiki. To amma wannan lokacin farawa ne kawai da mu. Za mu fara 8, za mu tashi 8 a ƙa'ida. Masu aikin safe za su karɓa aiki ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8 na dare. Daga nan masu aikin dare za su karɓa. But sau tari abin yana wuce haka. Duk da yake duk abin da ya zo bayan wannan 8 ɗin muna ɗaukansa a overtime ne, musamman wasu masu production. But masu sai da ruwa, sales reps, ba su da lokacin tashi. Though su ma waɗannan ɗin haka. So duka tashin mu da fitowar mu da tashin mu are subject to lokacin da kwastomomin mu suka zama basa buƙatar mu a wannan lokacin. But a nan ƙarfe 8 muke fitowa, masu aikin safe, masu aikin dare za su karɓa aiki ƙarfe 8. So zai zama 8 to 8 kenan. Duk da yake kusan yanzu mun ma riga mun saba da maganar overtime. Kullum a cikinsa muke. Kullum a cikinsa muke. So dai ya zama don ya zama muna da tsari. Tsarin mu shine 8 to 8 ɗin da safe. Sannan wasu kuma za su karɓa 8 zuwa gobe ƙarfe 8. Duk da yake wannan suna gamawa wurin asuba. To in sun gama wurin asuba dai duk a cikin time ɗinsu ne. Sai kuma mu shiga hidimar tace wani ruwan da za a yi amfani da shi daga ƙarfe 8 na safiya zuwa kuma 8 na dare ala kulli halin. To jakankunan ruwa da ake fita da su daga kamfani suna da alaƙa da abubuwan da suke zagaye da mu kamar yadda na faɗa a baya, wanda sun haɗar da hanya. Domin idan hanya a waje ta cunkushe, so mu ma jakankunan ruwan da za mu fita da su daga kamfani za su zama ko dai sun yi dropping ko kuma overtime ɗinmu da za mu yi a ranar to ya kuma ƙaru. Jakar ruwa, muna samar da jakar ruwa aƙalla 5,000, 4,500 zuwa 3,500 yawanci shine list abin da muke samarwa a rana. Amma wannan fa lissafin ba isar mu yake yi ba. So sau da yawa wani lokaci ana jira, shi ya sa kullum muke ta tunanin yadda za mu yi mu faɗaɗa mu kuma samar da ruwan ingantacce ta yadda mutane za su yi ta tururuwa ana neman ruwan ana wannan. Sannan muna ta ƙoƙari mu zama muna coping da yanda demand ɗin kasuwar take. Amma sau da yawa ba ma iya gamsar da kwastomomin mu duk da wannan ruwa 5,000, 4,500 zuwa 3,500 ɗin da na ayyana maka. Eh, mu a nan ba inda ba ma kai ruwa kusan za mu ce. So duk inda kuma ake buƙata nan ma za mu kai. So amma dai waɗanda kamar yadda muka zagaya ka gani da idonka, kusan duk wanda suke kewayen mu nan muna ba su. Tun ne daga nan Hausawa, Sallari, Darmanawa, Tukuntawa, Sheka, Hotoro har can wurin gaban NNPC, me sunan unguwar? Mariri. So ta nan ma duka sababbin unguwanni, Ɗan Tsinke ina ne. So ruwan yana tafiya ƙwarai da gaske yanda mu ma ba ma tunani. So da yawa wani wurin sai ka je in ka kai shi su kuma daga nan za su ƙara yin gaba da shi. Duk da yake a ta nan haka Gandu ina ne, ina ne nan ma muna kaiwa kusan dai kusan gaskiya duk kewayen nan kuma duk wanda ya kira waya wani lokaci ma mutum zai kira waya Gadon Ƙaya, Tal'udu, Rijiyar Zaki ina ne su ma duk muna zuwa har can wurin Gwammaja ma. To nasarori an same su da yawa Alhamdulillah. Domin a fara daga sanda aka fara a zo yanzu ma nasara ce ba ƙarama ba. Kuma kamar yadda na faɗa maka a baya, mu uku ne da, to kuma yanzu mun fi mu 20. To ka ga babu nasarar da ta fi tara ɗan adam. Ba nasarar da ta fi tara ɗan adam.
Sannan a fara da inji ɗaya, yanzu a zo ana maganar inji biyar. An fara da ruwan famfo, yanzu an zo ana maganar borehole. An fara babu reverse osmosis, yanzu an zo ana maganar reverse osmosis. To ka ga nasara ce ba ƙarama ba. So nasarorin duka a kewaye suke da mu, kuma ƙashin bayan wannan nasara ita ce kwastomomin mu su ne ƙashin bayan wannan nasara. Domin inda babu su, babu kuma dagewar ma'aikatanmu, da ba za mu zo wannan wurin ba. To cikin ikon Allah da yardarsa da kuma dagewa ta ma'aikata da kuma su ma kwastomomi da suke ba da haɗin kai ƙwarai da gaske, duk da yake mu ma muna ƙoƙari ne wajen samar musu da abin da suke buƙata. So wannan ya sa an samu nasarori da yawa ƙwarai da gaske. Nasarorin dai kamar yadda na faɗa maka shi ba wacce tafi tara ɗan adam. Domin gina ɗan adam ya fi kowace irin nasara, nasara a cikinsu. So alhamdulillah dai za a ce, amma nasara an same ta bakin gwargwado, kuma muna addu'a muna kuma fatan Allah ya ƙaro mana wasu nasarorin kamar yadda ya ba mu wasu a baya. Ka san ita hidimar rashin aikin yi tana da kyakkyawar alaƙa da shi mutumin da ba shi da aikin yi da kuma irin aikin da yake so ya yi. Amma maganar babu aikin yi, wanda baya son ya yi aiki dai ba shi da shi. Wanda baya so ya yi aiki ba shi da shi. Kuma wani lokaci babban kiran da zan yi amfani da wannan damar na yi wa matasa shine, sau da yawa mutane suna ɗaukan wato karatun boko, in mutum ya yi shi zai ga ai ta nan ne kawai zai yi aiki. In ba aikin gwamnati ba, ba zai yi wani aikin ba. Wannan gaskiya tunani ne gurɓatacce kuma mara kyau, asalin tunani mara kyau. Domin wannan matsalar tana cikin abin da ya danƙwafar da azamar matasanmu, ya danƙwafar da tunaninsu, ya kuma danƙwafar da shi kanshi wato society mu da muke ciki. Domin mutane sun ɗauka dole dare ɗaya, musamman in an yi karatun boko, sai a ɗauka dole dare ɗaya Allah zai yi bature. To wannan tunanin dole matasa suna da buƙata su kautar da shi, su tashi tsaye haiƙan, su nema ma kansu mafita. Domin ana cewa in dambu yayi yawa baya jin mai, to maganar gaskiya ya riga ya yi yawa. So kowa sai ya tashi ya nema wa kansa sana'a, kuma sana'an nan ba fa kowace irin sana'a ba. Sana'a dole ne mutum ya samu sana'a da zai samu kuɗi halak, yanda zai ci haƙƙinsa, ya ci guminsa, kuma ya tabbatar bai taɓa kayan wani ba. So kirana da matasa dai baya wuce shine a sa azama a da kuma dage, a nema ayyuka, kar kuma a raina sana'a. So duk nan wayanda muka gama da su a nan, da yawa yawan mu kowa ya yi makaranta da zai iya yin aikin gwamnatin. Amma kowa ya watsar ya zo tunda abin da yake a hannunka shine kake da tabbas a kansa. Kuma sau da yawa in ka zo ka zauna kana jiran tsammani ne ake cewa ka shiga kanka wani babi da sai kuma abin da hali yayi. Dan ba za a ce abin da wannan yayi ba. So kowa dai ya sama wa kansa mafita, ya tashi tsaye haiƙan, a riƙe ƙananan sana'u, kar a raina sana'a. Da yawa ita ƙaramar ita ce Allah sai ya girma. So sai ka saka effort, kana addu'a kuma ka dage ƙwarai da gaske wajen samar da ingantattun al'amura, sai Allah ya taimake ka ya shiga al'amarinka. So kirana dai baya wuce wanda aka saba yi na cewa matasa su dage su tashi tsaye, a yi sana'a yanda ya kamata, kar kuma a raina sana'a. Kowacce Allah ya baka a nan yake son ya ajiye ka, kuma shi ya san me zai mayar da kai a cikinta. So kar wanda ya raina sana'a, wanda baya yi ya maza ya nema, wanda kuma yake yi ya riƙe ta ƙwarai, domin ita kaɗai ce natija a tsarin rayuwa. Shi tallafin gwamnati ba za a ce ba a neman sa ba, ana neman sa kam. In zai samu, ba abin da muke nema sama da empowerment. Domin sau da yawa kamar yadda na faɗa maka a baya, abin da muke samarwa ya yi kaɗan. Sannan matasan nan da ka gani ko muka gama maganarsu yanzu, Su ne dai ƙashin bayan ita kanta al'ummar. Su ne manyan gobe. So ƙarfafarsu ya fi komai, ya fi kowane irin kira da mutum zai iya yi wa gwamnati a kai. So kirana ba zai wuce gwamnati ta ƙarfafi ba iya Ma'ida ba, dukkan ƙananun masana'antu. Domin waɗannan ƙananun masana'antu kusan su suke taimakon gwamnati, ba ita take taimakon su ba. Abin da ya sa na ce su suke taimakon gwamnati, ƙananun masana'antun nan yawanci tsakaninsu da gwamnati shine karɓar haraji. Sannan shi kanshi a harajin da ake karɓa akwai abin da ake kira double taxation. Za ka ga ma'aikata ba ta kai ta kawo ba, local government ta kawo takardar haraji, jiha ta kawo takardar haraji. Wani lokaci in wanda suke da suka fara tasawa sai ka ga na ƙasa ma sun kawo. So wannan matsala ta double taxation ba ƙaramar daƙile al'amura take yi ba. Kuma matasan da suke ciki su abin yake komawa kai tsaye. Domin idan mutum yana kana cikin aiki kuma an zo an haraji ya durƙusar da abun da ake samu a kasuwannin ba su kai abin da ake nema ba. So kowa don ya samu alheri ko riba yake yin hidima. So kirana da gwamnati shine ta ƙarfafi irin waɗannan ƙananun masana'antu. Ba lallai sai iya namu ba. Muna nan da yawa wayanda za ka zo ka gani wani kamfanin ma in ka je za ka sha mamakin mutanen da za ka gani a hidimar ruwa. Domin ita wannan hidimar ta ruwa, duk inda ya motsa, wato wannan daga wannan mutum 20 ɗin ko sama da 20 ɗin da na faɗa maka muna da su ana. Mutanen da muke samarwa ayyukan yi a wajen kamfanin sun fi wayanda suke cikin kamfanin yawa. Domin in shago ka kai ruwan, za ka je ka tarar shagon nan sama da mutum ɗaya ne a cikinsa. Su ma sun samu aikin yi a ciki. Daga shagon in aka sa a fridge ko wayanda suke da cold room suka saka, yara ne za su zo su karɓa, su ma su je su yi wannan. So abu ne mai tsayin gaske. Kuma yawan mutanen da suke cikinsa ba ƙaramin yawa ba ne. So mutane suna amfana ƙwarai da gaske a cikin tsarin. Duk inda ya motsa, idan ya fita ya bar nan ya yi gaba, haka mutane za su yi ta hawa kansa, za su yi ta hawa kansa har ya ƙare a ƙara dawowa kamfani a ɗauka. So gaskiya ƙwarai da gaske gwamnati, ina kira ga gwamnati da ta nemi yadda za ta yi ta sauƙaƙawa wannan ƙananan kamfanunuwa irin namu na ruwa hidimar haraji. Sannan kuma a nemi yadda za a tallafa musu da injina ne, domin hidimar ta zo da zamani. Yanzu injinan ba kowanne irin kamfani ba ne yake iya siyan injinan a lokaci ɗaya na tace ruwa. Kuma idan Allah ya sa gwamnati ta shiga irin wannan al'amura, za ta rage yawan rashe-rashen lafiya da ake yi na typhoid da sauran cututtuka da ake samun su a cikin ruwan sha, wanda ta haka ne za a rage yawansu, domin ruwan da ake sha na pure water kusan yana da yawa sosai compared to ruwan da mutane suke amfani da shi. Dan ba kowa ba ne yake da ƙarfin da zai sayi ruwan roba. So wayanda ba su da ƙarfin da za su sayi ruwan roban nan kuma sun fi yawa a cikin al'umma. So idan gwamnati ta taimaka aka samar da wa kamfaninnikan nan yanda za ta yi, yanda za su samar da kayayyakin tsaftace ruwa na zamani masu kyau, gwamnati za ta samu sauƙi sosai, likitoci za su samu sauƙi sosai wurin hidimar kula da marasa lafiya. Gaskiya wannan abin da ka faɗa muna da shi a ƙasa. Domin mun fara shirye-shirye ya yi nisa a baya. To kuma duk da har yanzu nan gaba muna da wannan tsarin na son samar da ruwan sha na roba ingantacce, wanda kamar yadda kwastomominmu suka san mu a kai na samar da ingantaccen ruwan sha tsaftatacce kuma kan farashi mai rahusa. So muna da wannan aniyar. Kuma in sha Allahu nan da wani lokaci za mu bijiro da ita ma don mu tabbatar da cewa matasanmu da muke da su sun samu gindin zama da ko kuma in ce damar tsayawa da ƙafafuwansu ƙwarai, kuma mun ƙara shigo da wasu. Domin kamar yadda na kira a baya da gwamnati da ta intervening, gaskiya har yanzu muna samun matasa masu kishi da za ka ga suna ta Son su zo su ma a dama da su a wannan hidima. Amma saboda cushewar abubuwa, so ya sa ba ka iya accommodating kowa. To kuma dambu da yayi yawa aka ce baya jin mai. So gwanda mu fara riƙe abin da muke da shi a hannu tukuna. Amma dai in sha Allahu zuwa nan gaba kaɗan muna da buri. Don burukan ne suna da yawa. Duk da yake Alhamdulillah wasu su da yawa a cikin burukan an samu natija, Alhamdulillah sun biya. Domin yadda aka taho ɗin zuwa yau, Alhamdulillah burika sun cika ƙwarai da gaske. To kuma muna da wasu domin primary wannan ɗinmu, buƙatar mu kamar yadda na faɗa maka a baya shine samar da ayyukan yi ga matasa da kuma samar da ingantaccen ruwan sha a kuma farashi mai rahusa yanda ko talaka ko mai kuɗi zai iya samu. So wannan ya sa muna da wannan tsare-tsaren gaskiya na shekaru gaba don ya zama ana faɗaɗawa. So wannan ɗin ma in Allah ya yarda kamar yadda muka je ka gani mun faɗaɗa a gaba, kuma in sha Allah nan da wani lokaci za mu ƙara wannan faɗin. So a cikin wannan faɗaɗa-faɗaɗan za mu je in sha Allah mu tarar da shi kan shi ruwan robar. Domin wani lokaci in ka ɗebo abubuwan da yawa sai su zama kuma sun zo suna neman su durƙushe ka. Amma in sha Allahu za a faɗaɗa kuma muna fatan Allah ya ba mu nasara. To kirana ga masu kallo na wayanda ba su taɓa shan Ma'ida ba shine lallai su gwada. Domin an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. So muna kira ga kwastomominmu su ma da su ƙara dagewa wurin distributing ruwan wa kwastomominsu yanda ya kamata. Tun da yake muna da akwai manyan diloli da ake kai musu ruwan da yawa. So su ma kuma suna siyar da shi da yawa haka. To kiran mu a gare su wanda ba su taɓa sha ba shine su nema. Kuma akwai lambobin wayan mu a cikin ledodin ruwan mu. Sannan duk inda aka ga ruwan mu, akwai duk inda muke kai ruwan mu muna da wannan ɗin kwastomomin mu suna da lambobin ruwan mu. So ko waya mutum ya kira za a kai mai ruwa har inda yake so. So kiran mu a gare su shine su gwada su ma su shiga cikin sahun kwastomomin mu ko kuma mutanen da suke patronizing kayan mu. Kuma in sha Allahu in suka sha za su tabbatar wannan ɗin ba irin wanda suka saba amfani da shi ba ne. Kirana da ma'aikata shine koyaushe shine mu dage. Domin dagewar mu ita ce take ƙara haifar mana da nasarori cikin ikon Allah. So kiran baya wuce kamar wanda muka saba yi koyaushe ne na mu dage. Kwastomomin mu suna da yaƙini a kanmu, abin da ake kira hope. So duk ran da muka sa lalaci ko muka sa wani abu al'amari daban, to wannan hope ɗin da suke da shi a kanmu zai zama ya ɓaci. Kuma quality da suke da yaƙini cewa za mu samar musu ingantaccen al'amari zai zama ya ɓaci. So mu ƙara dagewa shine babban kirana ga ma'aikatanmu. To saƙona na ƙarshe shine Alhamdulillah na dai gode wa gidan talabijin na Africa TV 3 da ɗaukacin ma'aikatansu, musamman kai da ka ba mu lokaci muka yi wannan gani. Kuma ina ƙara kira da jama'a da su ƙara siyan kayanmu. Kuma muna ƙara tabbatarwa da duka ɗaukacin abokanan hulɗar mu cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin tabbatar musu da abin da suke da yaƙini a kanmu na cewa za mu ci gaba da ba da ingantaccen ruwan sha a kowane hali a kuma koyaushe. Sannan ina ƙara kira ga wanda ba su shiga hulɗa da mu ba da su yi ƙoƙari su ma su samu su gwada. Kuma muna ƙara tabbatar musu da cewa in sha Allahu ba za mu ba su kunya ba kuma ba za su same mu lallai mun fi wayanda suke amfani da shi a baya inganci. Alhamdulillah. In sha Allah. Assalamu alaikum.